A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga tambayar ɗan uwa, wato Shehu Ibrahim kenan, ya ce: Sayyidi, barka da warhaka. Sayyidi, na yi mafarki na je gun wata rijiya, ruwanta a sama-sama yake, amma da na ɗauki gugan sai ruwan ya ƙara yo sama, hannu kawai za ka sa ka iba. Na gode. Wannan ita ce tambayar da ɗan uwa Shehu Ibrahim ya turo mana, yana tambaya akan mafarkin rijiya. To alhamdulillah, za mu fassara mafarkin ita rijiya da irin nau'o'in mafarkin, domin ƴan uwa wasu wanda suka yi irin wannan mafarkin su ma su fa'idanta, wanda a ciki shi ma insha Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsinci nasa. Ita rijiya a cikin mafarki tana da wato fassarori daban-daban. Wata fuskar, rijiya takan zo a matsayin wato tsoro a cikin zuciya. Domin a fili rijiya takan zama wata abar tsoro a cikin zuciya. Me yasa? Saboda zurfinta da kuma duhunta, ana tsoron a faɗa ciki. Har yau ta wata fuskar rijiya takan zamo wato alama ta alkhairi ta wata fuskar. Me yasa? Saboda abin da yake cikinta na ruwa. Ruwa kam an san yadda alkhairinsa yake. Saboda haka, da farko, menene ma'anar mafarkin rijiya a game? To shi kamar yadda ƴan uwa suka sani, shi mafarki ana so in za a fassara shi ya zama ya jingina da wata ma'ana ta Alƙur'ani ko wata ma'ana ta hadisi. Ma'ana dai shi wannan abin da za a fassara ya zamo an samo wata ma'anarsa da Ƙur'ani ya bashi ko kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine mafi ƙarfin hanyoyin fassarar mafarki. To idan muka duba cikin Alƙur'ani za mu ga Allah ya magana rijiya, kuma za mu ga a irin wane yanayi rijiya ta zo a wannan guri. Shine cikin Suratu Yusuf, Allah Tabaraka wa ta'ala yana qala qa'ilun minhum la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqithu ba'du sayyarati in kuntum fa'ili. Ma'ana Allah ta'ala ya ce qala qa'ilun minhum, mai faɗi daga cikin su ƴan uwan Annabi Yusuf ya ce, ƙila aka ce shine Yahuza, in ji malaman tafsiri ba'arunsu, la taqtulu Yusufa, ya ce kar ku kashe Yusufu, wa alquhu fi ghayabatil jubbi, ku jefa shi cikin duhun rijiya, ma'ana rijiyar nan mai duhu, yaltaqitu ba'du sayyarati, shashin matafiya sa tsince shi in sun zo ibar ruwa, in kuntum fa'ilina, in kun kasance za ku aikata abin da kuke nufi na wajen raba shi da mahaifinsa, to kawai ku isu da yin wannan, kar ku kashe shi, ku jefa shi cikin rijiya. To wannan aya tana nan a cikin Suratu Yusufa. To da wannan ne za mu ce rijiya a cikin bacci, a mafarki, tana nuni afsa dukiya, tana nuni afsa ilimi, tana nuni afsa aure. Don haka ake cewa Sayyidina Ja'faru Sadiku ya ce ana fassara rijiya da abubuwa guda biyar: aure, malami, wato rijiya takan ɗauki aure kenan, musamman ita rijiya mace ce, don haka rijiya takan ɗaukan mace. To yanayin yadda al'amarin ka ya gudana da rijiyar yakan iya nuna aure ko wata mu'amala da mace. Idan rijiya ta zama a mace, ruwanta yakan zama dukiyar mace. Kaga shan wannan ruwan kenan yana nuna samun dukiya daga wajen mace. Har ila yau takan nuna malami. Idan ta nuna malami, kaga ruwanta ya zama ilimi kenan. Takan nuna babban mutum shi ma. Takan nuna mutuwa.
Wato idan ta zama kamar a ƙafa kenan, ruwanta ya ƙafe, takan nuni zuwa cewa mutuwa ce. Takan nuna maƙarƙashiya, wato makirci kenan. Kaga kamar in an jefa ka ciki kenan. Kaga yanzu Annabi Yusuf alaihi salam da aka jefa shi cikin rijiyar nan, kaga ai maƙarƙashiya ce ake masa, makirci ne ake so a raba shi da mahaifinsa, sai aka jefa shi ciki. Saboda haka kenan idan aka jefa ka a ciki takan nuna maƙarƙashiya. Don haka ga abubuwan da malamai suka ci gaba da faɗi don haka akan fassarar mafarkin rijiya. Har ila yau Ibnu Sirina ana cewa ya ce rijiya takan nuni a bisa damuwa, amma damuwar bayanta akwai yayewa. Saboda me? Annabi Yusuf alaihi salam da ya faɗa rijiyar nan, ai da aka jefa shi cikin rijiyar nan, ai akwai damuwa, amma kuma me ya biyo baya? Abin da ya biyo baya shine an zo an fitar da shi, an tafi da shi, an sai da shi a matsayin bawa, amma dai daga baya har ya zama sarki a garin da ya tafi. Kaga kenan damuwa ce in an haɗa cikinta takan zama damuwa ce, ko in an sa ka a ciki an tura ka damuwa ce, amma kuma bayanta akwai yayewa, ma'ana akwai farin ciki da zai biyo baya. Har yau mafarkin rijiya yakan zamo ubangida. Shi yasa can na ce muku babban mutum ɗin nan a cikin maganar Jafaru Sadiku yake nufi, yakan zamo ubangida kenan. Ruwan kuma ya zama dukiyarsa da kuma wato abincinsa da shansa da suturarsa. Har ila yau kamar yadda muka faɗa, tana nuni a bisa aure, mata kenan, domin ita rijiya ɗin mace ce a yare, a Larabci an ce bi'iru mace ce. Har ila yau idan mace ce kamar yadda na faɗa, ruwanta zai zamo dukiya ne, dukiyar wannan matan, sannan kuma yakan iya zamowa jaririnta. Idan ta yi nuni a bisa matarka kana da aure, kai mafarkin rijiya ruwa, ga ruwa yana ɓuɓɓugowa kamar yadda za mu ji, to idan bai ruwan yana fitowa to ba mamaki haihuwa ne ko ɓari, duka zai ɗauka. To da farko mun ɗan fara ba da misali akan mafarkin faɗawa cikin rijiya. To ga ƙarin bayani akan haka. Ibnu Sirina yana cewa idan mutum ya ga ya faɗa cikin rijiya, idan ruwan rijiyan mai tsarki ne, wato tatacce ne, to shi wanda ya mafarkin yana yin aiki managarci ga wani mutum wanda kuma yake samun abinci da abin sha da sutura daga wajen wannan mutum, kuma aikin da yake nagari ne, babu cin amana a ciki. Amma faɗawa cikin rijiya, ruwanta kuma sai ya zamo gurɓatacce ne, ruwan rijiyar a fahimta. Can da ka faɗa ruwan mai kyau ne tsarkakakke, to aiki kake yi da amana da nagarta a ƙarƙashin wani mutum. Amma idan ruwan gurɓatacce ne, to fa abin nan ba kyau, wato lallai lallai zalunci ne da maƙarƙashiya daga wani azzalumin mutum. Sai ka nemi tsari, bushara ce Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuna maka, ka tashi ka nemi ɗaukin Allah, ka nemi taimako, domin akwai wani da yake so ya zalunce ka ko yake so ya maka a maƙarƙashiya. Idan kuma ka ganka a zaune a kan rijiya amma baka faɗa ciki ba, to wannan yana nuna cewar kai da kai mafarkin kana mu'amala da wani mutum makiri, wani mugun mutum mai maƙarƙashiya, amma kuma duk maƙarƙashiyarka Allah zai tsirar da kai. Wani kuma zai yi mafarki, ya kaga wancan ya zauna a rijiyan ƙafafuwansa suna waje kenan. Wannan kuma ya yi mafarkin amma ya zauna a rijiyar, amma ya zura ƙafafuwansa a cikin rijiyar. To wannan yana nuna cewar lallai lallai a harkar ka ta business za a maka 419. Wannan 419 ɗin ka iya tafiya da shashin dukiyarka ko ma ya tafiyar ma da dukiyarka gaba ɗaya. In ka ga haka, to sai ka tashi ka buɗe ido ka ga wace harka kake so ka ƙulla, su waye da waye suke neman ka da harkoki da waye, sai ka tsaya ka tantance, sannan kuma ka nemi tsarin Allah kan faruwar hakan. Har ila yau akan iya fassara faɗa cikin rijiya a cikin bacci afsa wato sarayar darajoji da gushewar buwaya da alfarma haka.
Ma'ana dai wasu masu mulki za su sauka, za a tsitsige wasu mutane, wasu masu da ake ganin martabansu da kimansu, darajarsu za ta zube, za ta watse. Wannan duka yana nuna haka. Saboda haka, kamar yadda muka ce, faɗawa cikin rijiya har ila yau dai wasu malaman ƙarin bayani kan abin da suka faɗa dalili ne a bisa ka'in wato kaidi da kuma cin amana da kai mafarkin za ka iya faɗawa cikinta daga makusancinka ko wani abokinka. Wannan duka yana nuni zuwa haka. To sai mu tsallaka mu tafi kuma batun ruwan rijiyar. Kamar yadda shi wannan ɗan uwa ya ce gashi ya yi mafarki rijiyar ruwanta a kusa kusa yake, kuma sai ya daɗa matsowa kusa ta yanda ba sai ma ka zura guga ba za ka iya ɗiba. To me ruwan rijiya yake nufi a mafarki? Abin da suke yin wato fassara a kansa shine suka ce duk sanda ruwan rijiya ya ƙaranta a bacci, to arziki da alhairi zai ƙaranta. Duk sanda ruwan rijiya ya daɗu, to alkhairi ne, sai dai idan ruwan ya kwaranyo. Ba a so daɗuwarsa ta kai har ya kwaranyo. Idan ya kwaranyo ba daɗi, amma idan ya tsaya a baki-baki to alkhairi ne. Da haka idan kai mafarki da ruwan rijiya gashi ya taso amma bai kwaranya ba, ya tsaya ta yadda za ka iya zuba ruwa, sa hannu ka ɗiba, to in ka sha wannan ruwan to samun dukiya ne. Samun dukiya ne in ka sha ruwan. Ibnu Sirin ya ce a dunƙule rijiyar da a cikinta akwai ruwa to babu matsala a wannan mafarkin. Amma idan ruwan ya kwaranyo ya ringa zuba, ya dinga zuba, to wannan yana nuni a bisa damuwa da ɓacin rai da baƙin ciki da kuka. Har ila yau yakan nuni a bisa musibu da za su faru a cikin kuɗi na mutum. Ba a so a ga ruwan ya zuba. Idan ruwan ya zuba a gurin da yake zuba ɗin, ka kuma san gurin, to alama ce da take nuna wannan gurin akwai matsaloli da za su faru a wannan gurin ko wannan garin da ka ga rijiyar ruwa yana ta ɓuɓɓugowa a gurin, to wannan. Haka idan gidanka ruwan yake zuba, rijiyar a gidanka ne, kuma sai ka ga ruwa ya shaƙo yana ta wato bulbulowa, to wannan yana nuna cewan dukiya ce za ta samu mai yawa, amma kuma dukiyan za ta iya jefa mutum cikin damuwa da matsala. Eh, dukiyan za ta iya jefa mutum cikin damuwa da matsala. Saboda haka shan ruwa na rijiyar mai na daɗi ga mace wadda take mai mace, to tana nuna za ta mai aure kenan, tana nuna za ta sami ciki. Haka shi ma namiji yana nuna matarsa za ta sami ciki shi ma. Ala ayyi halin, shan ruwan daɗi daga rijiya a bacci a game wato abin yabo ne, abin so ne. Wasu abubuwa da kake kwaɗayi da wasu burika da kake so ka cimma da wasu manufofi, to insha Allahu tabaraka wa ta'ala wannan manufofin za su cika. To kenan yanzu wannan mafarki na ɗan uwa da ya tambaya, Shehu Ibrahim kenan, za mu iya cewa idan Shehu Ibrahim yana da mata, eh, idan yana da mata, to wato a iya cewa haihuwa in tana da ciki to haihuwar ce ta matso kusa. Abinda malamai suka ce kenan. Eh, suka ce in dai mace ce kana da mata sai kai mafarki, to lallai haihuwar ta matso kusa, tunda kaga ruwan sai ya ƙara matsowa, ya ƙara matsowa. Idan kuma ba haka ba ana neman aure ne, to aure ya matso kusa, ana dab da yin auren har ila yau. Idan kuma duk ba wa'annan, to tunda abu biyar ne aka ce ana fassara rijiyar da shi, idan mai gida ne to ba mamaki akwai wani alkhairi da za a samu daga gurinsa yana dab da samuwa.
Haka idan karatu ne ma, wani karatu ne ake gurin wani malami, to lalle lalle ana dab da cimma abin da ake so a ɓangaren wannan ilimin. Wannan mafarkin naka a dunƙule mafarki ne na alkhairi, domin duka ya tsallake wa'yancan matakan da suke nuna cewa akwai damuwa a cikin mafarkin, shine ko hwaɗawa ko kwaranyowar ruwan cikin rijiyar, ko shan ko ruwan ya zama gurɓatacce ko wani abu makamancin wannan. Saboda haka mafarki ne na alkhairi da bushara a kusa cikin waɗannan abubuwa da aka faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Akwai wani ɗan uwa shi ma ya yi tambaya akan nashi mafarkin, amma dai na karanta rubutun ne ya ma riga shi wannan Shehu Ibrahim. To amma alal haƙiƙa na karanta rubutun amma kuma ban sami iya fuskantar rubutun ba. Da Allah ya daure ya sake rubutowa in ga me yake nufi. Yauwa, shine Abdulaziz Haruna, da Allah idan ya ji mu a wannan saƙon, ya maimaito rubutun da ya yi na tambayan mafarkin shi, ban fahimta ba. In ba haka ba, lambar da muka ba da ta WhatsApp sai mutum ya yi voice note sai ya tura idan rubutun bai samu ba. In an ji insha Allah lokaci aka samu za a dinga fassarawa. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.